Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shirya sayar da 'yan wasa bakwai domin samun kuɗin sayan ɗan wasa Harry Kane. Rahotanni sun bayyana cewa Bayern Munich na shirin sayar da 'yan wasa bakwai domin samun kuɗin siyan ɗan wasan Tottenham Harry Kane a wannan kaka. Ƙungiyar ta Jamus na fatan sayan Harry Kane kan kuɗi kusan fam miliyan 70. Ana sane da cewa Tottenham na fuskantar haɗarin rasa shi a kyauta idan kwantiraginsa ya ƙare a wannan kaka. Sai dai ana sa ran shugaban Tottenham Daniel Levy zai yi watsi da tayin na Bayern Munich saboda yana ganin darajar Kane akan fam miliyan 120. A cewar jaridar Telegraph, Tottenham kuma tana da burin shawo kan Kane ya ci gaba da zama a ƙungiyar, kuma ana raɗe raɗin tana yi masa tayin fam miliyan 400 mai tsoka a duk mako. Duk da wannan, Bayern Munich ta ƙudiri aniyar fitar da 'yan wasa domin bunƙasa kuɗin sayan ɗan wasan. Daga cikin 'yan wasan da ake sa ran ƙungiyar za ta siyar akwai Sadio Mane, wanda ya koma Bayern Munich daga Liverpool akan kuɗi fam miliyan 35 ƙasa da shekara guda. Bayern Munich na son raba gari ɗan wasan na Senegal akan fam miliyan 17. Ana kuma raɗe raɗin cewa ɗan wasan na tsakiya ɗan ƙasar Australia Marcel Sabitzer zai bar ƙungiyar ta Bayern Munich, inda Thomas Tuchel ke neman mayar wa ɗan wasan fam miliyan 12. Shi ma Benjamin Pavard, wanda Barcelona ke nema, da ɗan wasa ɗan ƙasar Holland Ryan Gravenberch su ma suna cikin jerin masu yiwuwar barin ƙungiyar ta Bayern Munich a kan fam miliyan 34 da fam miliyan 42 B da B. Ana sa ran Bouna Sarr da Alexander Nübel da Yann Sommer za su tafi akan kuɗi ƙasa da euro 8.5. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauko ɗan wasa Inigo Martinez a kakar wasa ta bana. Ɗan wasan baya na tsakiya wanda Barcelona ta daɗe tana zawarci kuma ya daɗe yana sha'awar ƙungiyar. Mateu Alemany ya yi yunƙurin ɗauko shi a kakar wasa da ta gabata, amma abin ya ci tura domin ɗan wasan yana da kwantiragi da ƙungiyar ta Atlético kuma sai an biya kuɗin siyansa. Abin da ya sa Barcelona ta kasa siyan ɗan wasan a wancan lokacin. Sai dai a bana, yayin da ɗan wasan zai iya tattaunawa da kowace ƙungiya domin kwantiraginsa ya ƙare a ranar 30 ga watan Yuni, Barcelona ta je neman sa kuma ta cimma matsaya da ɗan wasan. Inigo Martinez ya rattaba hannu kan ƙungiyar ta Barcelona na tsawon kaka 2 masu zuwa. Kwantiragin bai yi la'akari da shekarun ɗan wasan ba, wanda ya cika shekara 32 da haihuwa. A cikin yarjejeniyar ɗan wasan da ya yi da Barcelona, idan ba za a iya siyan shi ba, ɗan wasan zai iya neman sabuwar ƙungiya a tsakiyar kasuwa, kuma ƙungiyar ta Catalonia ta ƙudiri aniyar biyan ɗan wasan kuɗaɗe domin kada ya yi asarar kuɗi idan aka kwatanta da abin da zai samu a kakar wasa mai zuwa idan ya zo ƙarshe a Camp Nou. Sai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na da ƙwarin gwiwa cewa za ta amince da tsarin nasa, amma ya rage a gani a cikin wani yanayi. Ƙungiyar ta Barcelona sun shafe makonni suna tattaunawa, kawo yanzu an kasa cimma matsaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu nasarar ɗaukar ɗan wasan bayan Spain Pau Torres daga Villarreal kan kuɗi fam miliyan 31. Fam miliyan 31. Torres mai shekara 26 ya taka leda a ƙarƙashin kocin Villa Unai Emery tsakanin shekarar 2020 zuwa 23. Mai tsaron bayan, wanda ya koma makarantar matasa ta Villarreal a shekarar 2023, ya taka rawar gani yayin da ƙungiyar ta ƙare a matsayi na biyar a gasar La Liga a bara. Ya buga wa Villarreal wasanni 173 inda ya zira ƙwallaye 12 kuma ya buga wa Spain wasanni 23. Pau Torres ya fara bayyana ne a Villarreal a shekarar 2016, inda ya zama ɗan wasa na farko da aka haifa a ƙaramin garin Valencia, inda ya fara taka leda a ƙungiyar a cikin shekaru 13. Nan da nan ya kafa kansa a matsayin babban ɗan wasan ƙungiyar, inda ya lashe gasar Europa ta shekarar 2021 ƙarƙashin Emery lokacin da yana cikin waɗanda suka zura ƙwallaye a bugun penalty da Manchester United. Pau Torres ya fara buga wa Spain wasa a shekarar 2019 kuma ya buga wasanni biyu a gasar Euro 2020 da kuma gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022. Shine dan wasa na biyu da Aston Villa ta ɗauko a kakan nan bayan da ɗan wasan tsakiyar Belgium Youri Tielemans ya zo a kyauta daga Leicester City. Villarreal ta ƙare a mataki na bakwai a gasar Premier a kakar wasan da ta wuce, inda ta samu tikitin shiga gasar Europa. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, kaftin ɗin Liverpool Jordan Henderson na duba yiwuwar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Steven Gerrard Al Ettifaq ta Saudiya. Har yanzu dai ba su kai ga tattaunawa ga ɗan wasan ba mai shekara 33, amma dai sun nuna sha'awarsa, suna son su siye shi a yanzu haka. Paris Saint-Germain za ta duk mai yiwuwa wajen ganin ta mallaki ɗan wasan Tottenham da Ingila Harry Kane mai shekara 29, duk da dai hankalin ɗan wasan ya fi karkata kan Bayern Munich. Barcelona son sayan ɗan wasan tsakiya na Manchester City da Portugal Bernardo Silva mai 28, amma kuma suna son tuntuɓar ɗan wasan Tottenham da Argentina Giovanni Lo Celso mai shekara 27 ko da za su samu matsala. Liverpool a shirye take ta gabatar da tayi kan ɗan wasan Chelsea da Ingila Levi Colwill mai shekara 20. Manchester City da Newcastle United da Aston Villa na zawarcin ɗan wasan gaba na Atletico Madrid da Portugal Joao Felix mai shekara 23. West Ham ta soma fusata kan cinikin ɗan wasanta na tsakiya Declan Rice mai shekara 24 da take neman fam miliyan 105 sakamakon tsaikon da ake cin karo da shi daga ɓangaren lauyoyin Arsenal da ke shirya takardun kwantiragin. Dan wasan tsakiya na Chelsea da Amurka Christian Pulisic mai shekara 24 zai sanya riga mai lamba 11 idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.